بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda a cikin shirinmu na baƙonmu na mako, inda a yau da yardan Allah za mu gana da ɗaya daga cikin masarauta a masarautar Zazzau, ko in ce hakimai a masarautar Zazzau, mai girma Bebejin Zazzau, kuma ɗan siyasa a masarautar Zazzau. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmad Abdu, Bebejin Zazzau.
Ranka ya daɗe, muna so mu ji ɗan takaitaccen rayuwanka tun daga firamare, ko in ce tun daga matakin karatu na farko har zuwa yanzu.
To, alhamdulillah, ni dai shekaruna na haihuwa kusan shekara 61 da aka haife ni, kuma na fara da 66 a wata makaranta da ke cikin garin Kano da ake kiranta Gwale LEA Primary School. Na yi wannan karatun a 1966 zuwa da 72. Kuma ni mutumin Zaria ne, nan ne unguwarmu, unguwar Amaru, nan ne gidana, ga kuma gidan mahaifina can, babban gidanmu. Tsakanin wannan shekaru 1966 zuwa 1972 kuma na yi makaranta a nan LEA Unguwan Kawu, inda aka fi sani da Haɗaɗɗiyar Hancin Kare. In between waɗannan abun nan ɗin. To, bayan na gama, na shiga makarantar Barewa College a nan Zaria, January 1973, inda na gama a 1977. Ina gamawa sai na samu shiga, sannan ana kiranta Bayero University College.
College Bayero.
Da a nan na yi School of Preliminary Studies daga 1977 zuwa 1978. Muna gama prelim, Allah kuma ya taimake ni again na samu degree program a the same wannan makaranta ta Bayero University, wanda yake a sannan ta zama Bayero BUK, ta zama Bayero University Kano, inda na yi karatu na digiri na gama a 1981, 1981. Na sami digiri ɗina na farko a kan sanin wato halayyar ɗan adam, wato Bachelor of Science degree in Sociology. Bayan na gama, na je bautar ƙasa, inda a sannan aka tura ni Kano State a sannan. To, inda na yi primary assignment ɗina Haɗeja ne. A sannan ba a yi Jigawa State ba.
Tana haɗe.
Tana haɗe da jihar Kano.
Kano, na.
So ƙarƙashin Kano State muka je nan na yi NYSC a makarantar Gama Arabic Teachers College Haɗeja, inda na yi koyarwa tsawon shekara ɗaya a matsayin mai bautar ƙasa. Bayan na gama, na dawo gida, kuma na samu aiki a wannan shekarar da na gama 1982. Na fara aiki a hukumar ruwa ta jihar Kaduna, wato Kaduna State Water Board, inda na fara aiki a matsayin matakin albashi na takwas, ko ana ɗaukan graduate a sannan level 08.
Yes.
Na fara aiki a level 08 a matsayin ƙaramin mataimakin sakatare, assistant secretary 2. To, gaskiya nan na yi aiki tun daga 1982 har zuwa 2000, ina jin ko and 5 ne, wanda yake na riƙe muƙamai da yawa a wannan ma'aikata. Daga assistant secretary 2, na yi assistant secretary 1, na yi senior assistant secretary, na yi principal assistant secretary, na yi under secretary, sannan kuma na zama sakatare, cikakken sakatare na wannan hukumar.
Bayan wannan, daga nan na samu canjin aiki daga Water Board na koma wato ainihin Mainstream Civil Service, inda aka tura ni office ɗin Auditor General Local Government a matsayin Director Admin and Finance. Na yi shekara ɗaya da rabi a nan. Daga nan aka maida ni Ministry of Information, shi ma na a matsayin Director Admin and Finance. Na yi nan ma na yi kusan shekara ɗaya. Na yi acting permanent secretary ma a wannan ministry ɗin. To kuma Allah cikin ikonsa, a 2008 aka naɗa ni babban sakatare, wato permanent secretary. A matsayin na permanent secretary, na fara yin permanent secretary a ofishin sakatare gwamnati, inda na yi permanent secretary political. Na yi kusan shi ma shekara ɗaya ko shekara ɗaya da wani abu ina yi. Aka yi min canjin aiki, na koma Ministry of Local Government. Shi ma ne permanent secretary na tsawon shekara 3. Daga nan na ƙara aka mai da ni a Bureau of State Pension, Local Government Pension. Shi ma ne kusan shekara ɗaya ko shekara 2 ina jin ina yi as a permanent secretary. Daga nan aka ƙara min canjin aiki, na koma Ministry of Environment, shi ma a matsayin permanent secretary. Nan ma ne shekara 2 ko kusan biyu ne ko da ɗan ɗori haka, shi ma a matsayin permanent secretary, wanda yake a 2015 na ritaya.
Shekara 5.
Shekara 5 da suka wuce. In between wannan period ɗin na yi ƙara yin karatu na digiri na biyu, inda na samu master's degree. Farko na yi master's degree in public administration a Congo, sannan na yi master's degree a Nigerian Defense Academy, inda na yi masters in masters suke kiran shi, Master of Art in Strategy and Security Administration, wato master's degree ne a tsare-tsare da kuma gudanarwa na security, Harkar tsaro.
Harkar tsaro.
To wannan a taƙaice shine a tarihin karatuna da na yi da kuma aikin da na yi. Ina da iyali, ina da mata biyu da 'ya'ya tara da jikoki.
Allah ya albarkace su.
Amin da girman Allah.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muke ji ana Bebejin Zazzau. Shin a wani shekara mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris Marigayi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya masa gafara.
Amin da girman Allah.
Shin a wani shekara ko wani lokaci ne ya baka wannan sarauta?
Amin da girman Allah. To, kamar yadda na ce muku, na ritaya
2015.
2015. To na dawo gida, kamar da aka sani dai ina ɗan hidimomi na, harkar kasuwanci, harkar noma, kuma mai martaba ubanmu, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa na aljanna Firdaus.
Amin. Amin.
Ya ga ya dace ya bani wannan sarauta ta Bebejin Zazzau a April 2016.
To kamar yadda muke yawan ji da an ce Bebeji za ka ji mutane suna alheri. Shin ranka ya daɗe, me za ka ce game da wannan suna, ko me ya jawo maka wannan suna?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a baya, bayan na bar aiki ina noma, ina harkar kasuwanci na, al'umma kuma suka buƙaci in shiga siyasa don in ci gaba da ɗan taimaka ma al'ummata. To da dai na ɗan ƙi yarda, daga baya dai na ga duk abin da ya shafi al'umma, idan al'umma suka buƙaci ka taimaka musu ta wannan fannin, to na amince na shiga siyasa. Bayan na shiga siyasa kuma aka tsaida ni takarar member House of Reps a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Majalisar tarayya.
Tarayya. To a wannan lokaci ka san a siyasa akwai taken jam'iyya, akwai taken ɗan takara. Wa ganin lokacin da nake aikin gwamnati, na samu dama kuma Allah cikin ikonsa ya bani iko na taimaka ma
Al'umma.
al'umma wajen aikin yi, musamman lokacin da na zauna a Water Board. To.
Ganin wannan mutane yawa an sama jama'a aikin yi.
An samar ma jama'a
To ganin wannan, jama'a sai suke ganin take da ya dace gare ni, cewa in aka ce Bebeji sai a ce alheri ne, saboda zaman shi wani abu alheri ne. Ta wannan take ne wanda aka sa min dangane da siyasar da nake da kuma takarar da na yi. To kuma alhamdulillah, na gode ma Allah, duk abin da aka ce an danganta ka da shi na alheri mai kyau, ai abin jin daɗi ne.
Wannan haka yake.
Masha Allah.
To ranka ya daɗe, wani irin janyo hankali za ka yi a matsayinka na mai sarauta kuma ɗan siyasa a ɓangare ɗaya? Wani janyo hankali za ka yi ga shuwagabanni a kan su kula da al'ummarsu da aka ba su, Allah ya ɗora musu nauyi, jama'a suka zaɓe su?
To alhamdulillah, wato shi duka dai abin da mutum zai yi a duniya, na farko dai a matsayin mu na musulmai, to mu yi abu tsakani da Allah kuma mu ji tsoron Allah. Shugabanci a kowane mataki wani abu ne da Allah ya ɗora ma mutum, nauyi ne babba. To amma mafita shi ne ka yi abu tsakaninka da Allah, kuma kai ma al'umma ka kyautata musu, ka yi musu abin da suke so, ka yi musu abin da ya dace. Duk shugaba in yana so ya gama lafiya, ya samu tsira ranar gobe kiyama, shi ne ya abu tsakanin shi da Allah, kuma ya kyautata ma mutanen shi, ya taimake su da duk fannin da ya samu kanshi.
To muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka ɗauki wannan shiri a yau 7 ga watan Nuwamba 2020, inda muka kawo ƙarshen program ɗinmu da mai girma Bebejin Zazzau a cikin shirinmu na baƙonmu na mako ƙarƙashin jagorancin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Allah ya kai mu sati na gaba.
Amin.